Ana ci gaba da zaman ɗarɗar tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran biyo bayan matakin da ƙasar Amurkan ta ɗauka na jibge tilin tarin jiragen yaƙi a Gabas ta Tsakiya, tare da gargaɗin ƙasar Iran ɗin cewa ta gaggauta miƙa wuya koko ta fuskanci hukuba na dakatar da shirye-shiryenta na mallakar makamin nukiliya, wanda a ɓangaren ƙasar Iran ta mai da martani da kakkausan murya cewa ƙasar Iran fa ƙasa ce da take cin gashin kanta, na barazana daga ƙasar Amurkan ba zai dakatar da ita daga cimma burikanta ba, wanda ta aika saƙon gargaɗi ita ma a nata ɓangare cewa muddin aka kuskura kai mata farmaki, ita fa a nata ɓangare za ta ɗauki hakan ne a matsayin yaƙi na bai ɗaya, za ta ɗanɗana ma ƙasar Isra'ila kuɗanta da ma ƙoƙarin rushe dukkan wani sansanin soji na ƙasar Amurkan da ke Gabas ta Tsakiya.
Cewa wato jirgin Amurka na dakon yaƙi Abraham Lincoln akwai lokacin da ya ɓace. A ɓace wanda yi yana da sanadiyya da wai an ce Iran ne ta yi amfani da wata na'ura ta ɓata da jirgin. So abin da yake it sounds ridiculous, shi yasa ban ma abin nan ba. Kuma za ka ga wasu har da wasu manyan mutane suna carrying wannan. Wannan is a fake abin nan, wannan ba haka bane. Wannan kamar da nake cewa ni all the time I always try to tell the truth, ko ya shafi Iran ko bai shafi Iran, ko ya shafi America ko bai shafi, just tell the truth yadda labari yake. Idan babu tabbaci, kawai ka ce babu tabbaci. So wannan abu da yake mun riga mun sani, kowane jirgi, da jirgin sama da jirgin ƙasa da waye, su Abraham Lincoln da sauransu, suna da abin da ake cewa AIS, wato Automatic Identification System. Akwai kuma abin da ake cewa transponder, Automatic Identification System transponder. Wato a jirgi waɗannan za ka iya tracking jirgi through wannan identification system ɗin. To shi sai jirgi ya switching off, sai kakkashe inda ba za ka gan shi ba. Wanda ke dalilin da yasa jirage suke haka, saboda kada ka wato abokin gaba ya hango jirgin ya kai mai attack. To sai su switching, sai su shiga ghost mode. Akwai abinda ita Abraham Lincoln suke ce ma ghost mode, wato za ta yi switching off sai ta shiga wannan ghost mode, wato kenan ba za a ganta ba, wanda ke sai an yi da gaske, sai ɗauki awoyi, sai ka janyo satellite ɗinka na sama, ka janyo na ina, ka janyo ina, kana tracking. So akwai tracking, the reason why shine ka avoiding ka a hango ka. Akwai commercial tracking, ba za su hango ka ba. Akwai open source intelligence tracking, su ba za su hango ka ba. Akwai wanda ke su suna nan a wani wuri ko za su yi tracking ɗinka. Ana tracking jirage a hango inda kake. To in ka shiga wannan ghost mode ɗin, ita Abraham Lincoln takan shiga wannan ghost mode idan ta zo wuri da yake what they call dark zone. Wato dark zone wuri ne wanda abokin gaba yana iya kawo maka attack. To sai ta shiga wannan mode din. Shi abokin ba zai hango ka ba. Shi kamar yanzu Iran ba za ta hango jirgin ba, sai jirgin ya bace a radar din Iran, wanda ke sai ta yi da gaske, sai ta janyo satellite ɗinta, tana da ƙarfin satellite, za ta janyo ta, sai ya ɗauke ta awoyi kafin ta kuma tracking ɗinsa, ta kuma switching, ta kuma ɓacewa, especially idan ana so a kai attack, tana shiga wannan ghost mode din. So wannan abin da ya faru kenan da aka on the 26th of ranar 26 ga watan January, a wannan aka samu wannan situation din, wanda yake za ga wasu suna cewa a America, Iran ne ta tabbatar da. To ban sani ba ta ya Iran za ta tabbatar da ɗauke jirgin aka iska ne je ɗauke koko iskokai ne, I don't understand. Wanda ke ba abin da ya ga wannan shine abin da ya faru. Kuma jirage suna da irin wannan. Ita Abraham Lincoln tana da ghost mode, wanda ta shiga, da ta shiga sai ta bace, ta bace a radar. Iran ba ta iya tracking da. So Iran has to keep an eye. Dole Iran ta riƙa kallon wannan jirgin da inda ta tafi, saboda anything can happen. So wannan abin da ya faru kenan, wanda ke Iran za ta yi ƙoƙari ita ma ta jajjanyo satellite ta riƙa neman shi, wanda ke yakan yi haka idan it is time su kai attack, sai su shiga wannan ghost mode din, ko kuma in sun san cewa sun shigo dark zone inda wato za a kai masa attack, suna shiga wannan su ɓace a radar, ba za ku gansa ba. Sai ana yin haka lokacin da Assad ya tsere ya bar Syria, ai an nemi jirgin sa ya switch. Akwai abin da ake cewa transponder. Ita wannan automatic identification system transponder, wato shine ake kashewa gaba ɗaya, ba wani electrical transmission, ba wani communication transmission, ba wani electromagnetic transmission, babu. So sai ka nemi jirgin ka rasa inda yake, saboda karka kai mai attack. Ai wannan wani defensive mechanism ne suke amfani da shi su kare kansu wannan jirgi din, saboda ana iya musu rubdugu da missile da sauransu. Kuma it's constantly yana tafiya, target din shi idan kai locating din shi anan, to shi baya tsayawa wuri, kullum akan tafiya yake, akan tafiya yake, saboda zai iya tafiya ne shekara 20 yana tafiya bai tsaya ba. So wannan abin da ya faru kenan. Ba wai ko wani ni abin da nake yawan gaya mutane, idan labari ya biyo ta kan ko da baka son ƙasa, ka faɗi yadda yake. Za ga har da wasu manyan mutane suna ai an batar da jirgin Abraham Lincoln, an ɓata. To how?
Wannan ne, wannan shine kawai. This is scientific explanation. Wannan abin da ke ko duk wanda ya san jirage ya san akwai transponders, ya san akwai AIS, wato automatic identification system, ya san ana tracking, akwai commercial tracking, ya san akwai open source intelligence tracking. So duk to avoid wannan tracking din, sai su switching off, ka neme su ka rasa, saboda kar ka kai masa attack. Shine kawai wannan abin da ya faru kenan. Iran ta nema, ta nema, bata gansu ba, sai da ta za ta Iran za ta zooming satellite ɗinta masu ƙarfi na can sama, wanda ke commercially na cikin gida ba za su iya tracking ɗinsu ba. To shi shine wannan, shine abin da ya faru. Wanda ke mutane su rika reasoning, akwai abin da kai zai ɗauka, wanda ke wannan jirgi wajen filin bal wajen guda nawa ne, wajen guda huɗu ko nawa, ka ce wai to waye zai ɗauki jirgi ya bace? Shi ne jirgin yana nan inda yake, kawai transponder suka kakashe da automatic identification system suka kakashe, ba electric. Sannan aka yi wato what they call EMCON, wato emission control, EMCON, wato aka yi controlling all electrical emission, aka control all communication emission, aka control all electromagnetic emission. Ba za ka yi hango shi ba. Wannan abin da ya faru kenan, amma yana nan inda yake wannan. So please, a riƙa abubuwa adalci, ba wai don baka son ƙasa kawai ka ce ta yaya, how. So sannan kuma issue na shi aka suka ce Khamenei an ce ya gudu, ya ji ya shiga ban, babu tabbacin wannan cewa Khamenei ya kawai abinda muka samu akwai heavy security around him, saboda an yi rahoton quite okay ya je bunker, yana da bunker quite okay. Khamenei yana da bunker, har IRGC ba su san wannan bunker ɗin ba. Akwai special soldiers da aka train su kaɗai suka san wannan bunker ɗin. Sannan su kaɗai ne idan aka shiga wani situation na wani yaƙi, in order to protect the supreme leader, so akan je a ɓoye shi a wurin for his safety har sai an gama. A 12 day war an yi haka, mun gani, sai daga baya fito. Mun san da wannan, ai ba wani abu bane. Amma wannan din akwai ambassador na ƙasar India ya fito ya ce a'a, yana nan, bai tafi bunker ba. Akwai bunker ɗin, ai ba wani abu bane, people go to bunker. Sannan kuma, so this is what I'm saying, so people are saying this, but I'm telling you babu confirmation cewa Khamenei ya babu wannan tabbacin yana nan, wanda ke ya fito ya maganganu da sauransu. Sannan akwai issue na wani jirgi ya tashi daga Iran, an ce wai shugaban ƙasar Iran ne ya tsere ya koma Moscow. Wannan babu tabbacinsa. Wa wannan jirgi ne ya taso, commercial airline ne wanda ake cewa Menach, duk da yana da alaƙa da gwamnatin Iran. Shine ya tashi ya ta dira a Moscow, ya bi ta a Azerbaijan, daga Azerbaijan ya tafi ya dira a Moscow. Babu tabbacin cewa shugaban ƙasar Iran yana ciki, babu tabbacin ko Khamenei, babu wannan, kawai commercial airline ne kuma ana sanar da shi. So people are saying also, kun ga yadda nake kenan, babu bias. Don't saboda kawai kana son ƙasa ka ce ta yi kaza kawai, ko baka son ƙasa ka ce ba ta yi kaza ko ta yi kaza. A'a, dan ba analysis kake ba, wannan ba analysis ba. Za ga wani lokaci har da manyan mutane su faɗi ƙarya. Ni ba da I cannot, ba na ƙarya dan a so ni. So zan faɗi idan labari ya fito ta kan Saudi Arabia, zan faɗe ta. Ya wani lokaci wani abun ai na aji a bidiyo na, wasu suka ce na fi goya ma Saudiya baya da sauransu, ko Amurka ko waye da sauransu. A ji a bidiyon da na yi akan yadda CIA suke regime change, yadda America take cusa regime change, ta je ta kifar, yadda the evil perpetrated by the United, duk an manta da wannan bidiyon da nake yi. So I don't understand. So Abraham Lincoln, wannan abin da ya faru ke ba wai wani batar da jirgin bane aka yi, ko wani ɗauka a ɗauke shi a je ina, aljanu ne ko menene? Kawai transponder ne suka yi switching, aka zo ba a ganin su. Iran ba ta gani waye, sai da ta yi amfani da satellite, sannan ta ƙara zooming, sai ya ɗauke ka awoyi, sannan su ƙara batarwa, su ƙara switching off. Wannan kayan yaƙi ne na zamani, akwai electronic, akwai gadget, saboda wannan defensive mechanism ne nasu. To wannan, this is it, ba wani abun nan. Ko wasu suna cewa ko an attacking, ya za a inda attacking da yanzu ba haka ba, ta an afka da yaƙi, duk suna sanar da juna, sun san komi. So this is what happened, this is what mutane da Allah su riƙa fahimta, a riƙa faɗin gaskiya all the time, ko da ƙasar da baka so ne ka faɗi gaskiya a kanta, kuma ƙasar da kake so kar ka ƙaƙaba ka ce ta yi kaza bayan ba ta yi ba. So this is how it is. Khamenei babu tabbacin su. Iran ta fito ta ce yana nan, bai tafi bunker ba, so bai tafi bunker ba, yana nan. Wannan kuma jirgin da ya sauka a Moscow ba shugaban kasan Iran, shugaban kasan Iran yana Iran. Sannan wannan passenger plane ne. So this is it, this is the fact. We work with fact, shine kawai. Allah ya samu dace. A sorry, sannan kuma a gurguje, ana nan ana ta kaiwa da dawowa don a ga an tafi teburin sulhu. Akwai wanda ya tambaye ni a wai an tafi. Ana nan ƙasashen Laraba, ƙasashe saboda ba sa tafi wannan yaƙin saboda dalilai obviously. Wasu na cewa tsoro, ba wai tsoro bane, a protecting din interest din su suke. Kowa yana protecting. Ita kanta Iran din ba ta so, ita kanta American ba ta so, saboda ai kashe kuɗi za su yi, za a yi barna, barna za a yi. This is what we are saying.
Wa irin wannan yaƙi din, so ba abin so bane.
Shi kuwa ɓangaren Dr. Umar Bashir Aliyu ya yi ƙarin tsokaci ne game da matsalar rashin tsaro da take ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya da ma yunƙurin da malaman addini suke yi gurin ganin cewa sun kawo ƙarshen waɗannan fitintunu baki ɗaya.
Ya shafi sha'anin harkar tsaro ko me ake yi akan abin da yake nema mu shiga ciki, wannan gaskiya kullum yana daga cikin abubuwan da muke. Abu na farko dai, koyaushe muna janyo hankalin kan ba abin da zai canza mana halin da muke ciki illa komawa ga Allah da addu'a. Wannan abin a yaƙi ci yaƙi cinyewa, Allah ne zai mana maganinsa. Saboda haka kullum muna kira a yi addu'a. Kuma mu akan kanmu ɗin, yawancin masallatai ana tsayawa kan addu'a. Akwai lokacin da muka ɗauka ana yin kunuti a masallatai, kuma koyaushe ana cewa a lokutan ijaba ɗaiɗaikunmu mu duƙufa kan addu'a. Abu na biyu, ana tuntuɓar jagorancin ƙasar nan. Akwai wakilci na shugabannin ɓangarori daban-daban na musulmi na ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin Sultan, sarkin musulmi, suka je suka zauna da shugaban ƙasa kusan awa 2. Babban abin da ya kai su shine sha'anin harkar tsaro ɗin nan da abin da ya wajaba a yi. Kuma an farfaɗi mahanga wanda kafin su je su kansu wakilci suka yi na taron da malamai suka zauna suka yi, suka fitar da kan cewa abin da zai zamanto mahanga ga gwamnati kan yanda a namu tunanin, duk da yake ba ƙwararru ba wajen sha'anin harkar tsaro, amma a namu tunanin ga yadda ya kamata a warware, da yadda idan har sulhun da ake kira a yi ya ya kamata, ya ya wajaba a ce an yi wannan sulhu. To wannan mataki ne wanda muke ganin kan cewar idan an bi shi zai taimaka ya tsagaita wannan mushkila ta tsaro ɗin. Kuma abu ne wanda yake ba za a yi ne a ce an ƙare ba, haka za a ci gaba suna zuwa ana yi ɗin. Mun je kuma malamai kuma sun a mataki daban-daban gaskiya zama da su jagorancin tsaro na ƙasar nan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, an yi kuma ana yi da waɗansu, da kuma gwamnonin da abin ya shafe su, kamar musamman gwamnan Katsina da gwamnan Zamfara. Duk tawagar malamai an je an zauna tare da shi, an faɗi mahangar da ake ganin shine zai taimaka wajen shawo kan wannan mushkila ta tsaro. Amma babban abu, babban gudumawa da muke ganin kuma malamai za su yi shine addu'a da kiran al'umma kan a tsaya kan addu'a, domin shine gatanmu, Allah shine gatanmu, musamman duba da taɓarɓarewar yanayin da ƙasar ta shiga ciki na kan cewar komai ya zamanto shan jinin al'umma ne. Dukkan abin da za a yi, ba abin da yake gaban waɗanda yake suke da alhakin samar da zaman lafiya ɗin da kuma jagorancin ƙasar. Babban abin takaici shine kowa abin da ke gabansa inda zai sha jinin al'umma. Don haka addu'a ita ce babban makaminmu, kuma shine babban abin da muke kira muke yi kuma muke dawwama muke dagewa a kansa. Allah ya amsa.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, har ma ya ba mu haɗin kai da zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.